Sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ashaddun nasi hubban li Rasulillah. Waɗanda suka yi kowa son Annabi, babu kamar sahabban Annabi. Duk wani da zai ce yana son Annabi bai kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. To kuma su da suka furta son Annabi, sai aka ga soyayyen nan tasu mi a aikace. Hadisin da Imamu Tabarani ya fitar, hadisin Aisha radiyallahu anha. Aisha take ba mu labari a cikin wannan hadisi, take cewa ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala. Aisha take cewa muna zamne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani daga cikin sahabbansa ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce: "Ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi." Yake cewa wallahi ina son ka sama da kaina. Innaka la ahabbu ilayya min nafsi, wallahi ina ƙaunarka, ina son ka sama da yadda nake son kaina. Wa innaka la ahabbu ilayya min mali wa waladi wa ahli. Yace wallahi ina son ka sama da iyalina, sama da dukiyata, sama da iyalina gaba ɗaya, sama da mutane gaba ɗayansu. Yake cewa ya Rasulullah, wa inni la akunu fil bait fa azkuruka. Yace wata ran ina gida zamne kurum, sai in ji tunaninka, ina buƙatar ganinka. Fa azkuruka, in tuna ka. Fama asbiru hatta atiyak, sai in kasa haƙuri, in kasa jure ma haƙurinka ganinka, sai na zo inda kake in kalle ka. Fa anzura ilaika, kawai dan in kalle ka ya Rasulullah. Yake cewa ya Rasulullah, wa idza zakartu mauti wa mautak, ya ma'aikin Allah, idan na tuno mutuwata da mutuwarka, ya ma'aikin Allah, idan na tuno mutuwata da mutuwarka, idan na tuno mutuwata da mutuwarka, kai za ka kasance a cikin gidan aljanna tare da manzanni, kana cikin aljanna wadda take kololuwa, wadda tafi kowace daraja, kana tare da ulul azmi minar rusul, tare da manya-manyan manzanni. Ni kuma koda na samu shiga gidan aljanna, wa khashitu Allah arak, yake cewa ina tsoron koda na zo gidan aljanna ba zan ganka ba, saboda kai kana cikin aljanna wadda take kololuwa, ni kuma ina ƙasa. Wa khashitu Allah arak, ina jin tsoro ba zan ganka ba ya ma'aikin Allah a cikin gidan aljanna, saboda ƙaunar da nake maka a nan duniya, shi zamanto a nan duniya ba zan jure ma rashin ganinka ba, kuma ya zamanto irin ƙaunar da nake maka da irin fatan ganin da nake maka a gidan aljanna, kana aljanna babba maɗaukakiya tare da ulul azm, ni kuma ina ƙasan aljanna. In ma na samu shiga aljanna ya Rasulullah, zan shiga cikin damuwa. Annabi ya shiru, bai da amsar da zai bashi. Ba zai ce gidan aljanna ina tare da kai ba, ba zai masa alkawali ba, saboda ma'aiki la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da Annabi zai faɗi furuci ne daga Allah. Kurum Annabi sai ya shiru. Ana nan sai ga mala'ika Jibril ya zo da aya, aya da take cikin Suratu An-Nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta aya da mala'ika Jibril ya zo masa da ita nan take. Allah yake cewa man yuti illaha wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Nan take sai Allah ya saukar da wannan aya: man yuti illaha war rasula, duk wanda ya ma Allah da'a da manzansa, wanda ya ma Allah da'a yayi ma manzansa da'a, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu. Su wane ne? Annabiyin, su ne annabawa. Wasalihin, suna tare da salihai. Sai Allah madaukin sarki ya nuna cewa duk wanda ya ma Allah da'a yayi manzansa da'a, to yana tare da annabawan Allah a cikin gidan aljanna ma. Kaga waɗannan suke nuna ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba ka ce kana son Annabi ba, aka ce kana son Annabi ba ga baki, amma ayyukanka sun yi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin sai yayi nan. Mutum ya shirya ma Annabi waƙa, amma sai ka iske shi sunnar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa tsayarwa, kuma ya ce yana son Annabi. Sai mu duba ya sahabbai suka so Annabi dan mu yi koyi da su. Fatashabbahu bihim, mu yi koyi da su. Yaya suka so Annabi? Gabaki ne suka faɗa? Wallahi ba gabaki ba ne ba, aikin su ya nuna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta mata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Idan muka ga abin da suke aikatawa na ƙauna zuwa ga Annabi, a aikace ne ake gane son Annabi, ba ga baki ba, ba ga waƙa ba. Ka ga mace ta shirya ma Annabi waƙa, kai ne jinin jikina, kai ne kazana, amma in ka dibi siffanta da ɗabi'unta da suffa halayyata, sai ka ga ma tana ɗauke da wasu nau'o'i na suffa wanda Annabi ya tsine ma mai irin waɗannan.